Ni ban san haka aikin naki zai zo da matsala ba. Shine magana gaskiya kawai. Gaskiya kawai.
Da Allah ku bani waje.
Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara. Ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne yake sa ta.
Abdullah, Abdullah. Wai tunanin me kake yi ne ya hana ka bacci?
Kakan yi magana ne a wurin da kake tunanin maganan zai yi amfani. Kamar yadda shiru yake zamtowa amsa ga wasu maganganu. Ba amfanin magana tunda na san ko na yi ta ba lallai ba ne a yi amfani da ita.
Ba komai. Ba komai amma kake zaune ka kasa bacci? Kaga Abdullah, ka fuskance ni. Ka faɗa mini abin da yake damunka. Domin ni da kai mu yi tarayya wajen magance ta.
Ina tunanin yadda makoman yaranmu za su kasance. ‘Ya'yanmu amana ce Allah ya damƙa mana a hannunmu. Idan mun kula da tarbiyyarsu, mun kula da rayuwarsu, ranar gobe kiyama Allah zai mana tambaya akan hakan. To kwata-kwata abin da yake mai takaici shine ba mu damu da 'ya'yan ba, ba ma nuna musu kulawa da ƙauna da ya kamata, ba mu san ya tarbiyyarsu take kasancewa ba.
To yanzu menene shawararka?
Shawarar ko na ba da ita ba lallai ba ne ta yi amfani, ba lallai ba ne ke ta yi miki daɗi shawarar da zan bayar.
Don Allah ka dai faɗa min.
A shawarci abin da ya kamata shi ne mu nemi wata 'yar aiki wacce za ta riƙa taya mu share-share da goge-goge, za ta kuma taya mu kulawa da yaran namu.
Yar aiki kuma. To shi kenan. Hakan za a yi, ba komai.
Jidda.
Na, sannu da fitowa. Na kwanan ku yaya?
Lafiya ƙalau.
Sannu ya gida, anti ya kuma muke sannu.
Ya kike ya su mama?
Lafiya sa ƙalau, sun ce a gaishe ku. Yaya, daman Hajiya ce ta aiko ni ta ce na zo da wannan, ita ce sabuwar aikin naku.
Ok. Wannan ita ce 'yar aikin. Sannu ko?
Yawwa, sannu, ina kwanan ku?
Lafiya ƙalau. Ah, ga sabuwar 'yar aikin taki. Sai ki mata bayanin duk abubuwan da kike da buƙata wanda za ta rinƙa yi miki.
To shi kenan. Kinga, tashi mu shiga ciki in nuna miki aikin ki ko?
To,
Jidda, ya su Hajiya?
Suna da lafiya ƙalau, ta ce na gaishe ka.
To, na amsa.
Ni yaya zan koma.
To, to ki gaishe su.
To za su ji sai an jima.
Ɗan jira ina zuwa. Kin ji?
Ok.
Jira ni ina zuwa.
To.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara. Ta yi asarar
Ke, mace daga wajen shiga ciki.
Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu makawa sai ka sani ba. Sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
Rukayya! Rukayya! Ban gane kin kore ta saboda ni ba.
Ni dai na faɗa maki, idan har baki fita hanyar mijina ba, duk abin da ya same ki ke kika janyo wa kanki. Domin kuwa akan mijina babu abin da ba zan iya yi ba.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata.
Ke da wa kike waya?
Da budurwarka. Budurwarka nake jawo kunne akan ta rabu da kai. Idan kuwa ba haka ba, zan ɗau mummunan mataki.
Wani rayuwa ne haka, Zainab? Wani abin da bai kama haka. Ke a tunanin ki wani abu ne kika aikata daidai ne kenan?
Ni a wajena abin da na yi shi ne daidai. Ko da kuwa a wajen kowa ba haka ba ne. Ni hakan shi ne ya yi min. Idan har baka rabu da yarinyar nan ba, kaga ya kamata ka fita hanyar yarinyar nan idan har kana so ta zauna a duniyar ta lafiya.
Kin riga kin makara. Duk wani abu da zai samu bawa to daga wurin Allah ne. Da lafiya da rashin lafiya gaba ɗaya a hannun Allah yake, ba a hannun wani ƙato ba.
To, ni na sha alwashi sai na koya mata hankali idan har bata rabu da kai ba. In ya so ka rubuta ka ajiye, watakila a nan gaba ka tuna.
Zara'u, yau na je ki tun safe ban ji ɗuriyar ki ba. Sannu, shi ne nace bari in shigo in duba jikin naki. Tashi. Sannu. Sannu. Sannu.
Umma, yau gabaki ɗaya jin jikina nake yi babu ƙwari.
Na'am.
Ga wani tsananin ciwon kaina da yake yi. Hatta ɗan yatsan hannuna na kasa motsawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba dai ciwon ɓarin jiki ne yake kama ki ba, Zara'u?
Umma, a kirawo Abba ya kai ni asibiti.
To, a gaskiya Alhaji, duk wani bincike da ya kamata ce na yi akan wannan 'yar taka, na riga na yi, amma kwata-kwata ban ga abin da yake damunta ba. Shawara Alhaji, ka ɗauki wannan 'yar taka ka kai ta babban asibiti.
Saboda nan da akwai ƙwararrun likitoci da kuma kayan aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka san wani abu, likita? Wato ni kaina ban ɗauka cewa wannan cutar ta yi nisa haka ba. Shi yasa aka samu jinkiri wajen kai ta asibitin, amma tuni da an kai ta.
Ito, a gaskiya ni ma haka ban taɓa tsammanin cewa wannan cutar tata ba za ta fi ƙarfin tunanina ba. Amma kaga idan aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, a nan da akwai za a tabbatar da ainihin abin da yake damunta, kuma za a ɗora ta akan maganin da ya dace.
Ai ba zaɓi, hakan shi za a yi.
To shi kenan Alhaji.
Shi ne abin da za
To shi kenan. Sai an jima kenan. Allah ya ba ta lafiya.
a yi. Bari mu zo likita, ina zuwa.
Ya ake ciki?
To, yarinya dai mun yi duk gwaje-gwajen da za mu yi a kanta. Ba mu samu ainihin abin da yake damunta ba, amma za mu ɗaura ta akan wani magani na irin masu yanayin cutanta. Idan ya yi to, idan bai yi ba kuma sai mu ɗaura ta akan wani magani.
Wannan wace irin masifa ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kwana da mutum lafiya, a tashi ɓarin jikinsa ya daina aiki.
To, yanzu ina Alhaji yake?
Alhaji an kira shi wani emergency call yanzu nan ya tafi.
To, yana zuwa da Allah ce same ni a office emergency.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Tarai namiji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara. Ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Hajiya, na yi gida mai ciki.
Lafiya lau. Jiki da sauƙi.
To Allah ya sauke. Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya Allah.
Sannu sannu.
Ki haƙuri ƙawata, kin ji? Insha Allah Allah zai baki lafiya.
To Hajiya, ni zan koma.
Mun gode ya sayyadi. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Sai Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya Allah.
Maryam, sai kin fito.
Ki sai na.
Hajiya, kina ji na da kyau? Ki yi haƙuri, ki daina wannan kuka haka nan. Hakika zuciyoyinmu suna cike da matsanancin tunani. Amma na kyau mu dinga ƙarfafa zuciyoyinmu kada tunaninmu ya fi ƙarfinmu. Ko in ce kada tunani ya fi ƙarfinmu. Gara mu bawa wannan ƙaddara da ta same mu kulawa, mu bar wa Allah ikonsa.
Haba Alhaji, dole ne na yi kuka saboda halin da ‘yata take ciki. Ita kaɗai Allah ya ba mu.
Gashi yarinyar ta taso da ƙarko. Kowa yana son ta saboda kyawawan halayenta. Ashe ƙarkon kifi ne.
Haƙuri zaki.
Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ikon cin wannan jarabawa da kai mana.
Amin. Wata rana sai labari. Jarabawa ce.
Ni na shirya ɗauko mayafinki mu tafi ko?
Mu tafi ina? Kaga, idan ka gani a lahira to kai ne a kai. Kai dai da ka ɗora wa kanka sai ka je, amma ni babu inda zan je.
Zainab, menene kika ɗauki duniyar nan ne? Menene a cikinta da kika ɗauke ta da zafi haka?
Kaga malam, je ka can ka ƙarata da wa'azinka ga faka sarkin karatu.
Ikon Allah.
To ya za a yi?
Ai duk wanda yake fama da mara lafiya, ai abin da ba ci komai, Allah ne ya ba shi lafiya.
Alhaji, mu da muke kwana da yarinyar nan, to mu muke ganin tashin hankali. Irin bakar azabar da yarinyar nan take sha Zara'u na wannan rashin lafiya. Kai, Allah ya sauƙaƙe.
Amin.
Mu kanmu ba mu da nutsuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal.
In dai aka ce maka daren nan yayi, wai ya zo wallahi.
Wayyo.
Ina,
Ai wannan gaskiya ne.
to ya za a yi?
Duk wanda aka ce yana da mara lafiya yana jinyarsa kuma, to fa kwanciyar hankali gaba ɗaya ba shi da ita. Kullum yana cikin fargaba da tashin hankali.
Ya za a yi?
Wato ba irin yadda ba mu sha fama ba. Ni da mahaifiyar yaron nan Abdullahi akan kare aure yarinyar nan Zainab. Amma yaron nan gaba ɗaya kwata-kwata ya watsi da maganar yayin gabansa. Allah ya kan hajiya ta.
Amin. Amin. Amin summa amin. Amin. Amin ya Allah. Amin summa amin. A'a.
Zainab, dan Allah dan Annabi na zo wurinki ne, dan Allah dan Annabi ki ceci rayuwar 'yata. In kin san da hannunki a cikin wannan rashin lafiya ta 'yata, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ni na miki alƙawari 'yata ba za ta auri mijinki ba, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Lalla kin ga malama, ki daina min waɗannan maganganu, ban san me kike faɗa ba. Kuma idan ma wani abu ya sami yarki, sakacinki ne, laifinki ne. Saboda ke kika yi sakaci har watakila ta fara bibiyar mazajen mutane, kila ta je can ta bi mijin wata an yi mata wani abun, yanzu kin zo nan kina wani ce min wai kaza da kaza. Ni babu hannuna a ciki, ban san komai ba. Kuma shikenan Allah bai zai jarabci bawa da cuta ba. Sai ku ta cewa wani ne ya mata wani abu. Kin ga tashi ki bar min gidana ki tafi can. Ki tashi mana. A'a.
Zainab fa ba fa zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, na gaya miki. Na gaya miki, na ƙara nanata miki. Ya sai binki nake ne ina ta roƙonki akan abin da ni na san ke kika aikata. Yarinyar dan girman Allah idan zaki je ki warware samman da kika ma yarinyar nan ki je ki warware. Ke kika san me kika je kika
Dan Allah ya ishe kaka. Dan me za ka ɗora min abin da ba ni na aikata ba? Haka kawai. Na ce maka ban san wannan abun ba, babu ruwana. Ya kana nan kana ta yi min maganganun da ban san hawa ba ban san sauka ba. Kaga ba mamaki ma fa yarinyar nan ta je ta bi mijin wani ne aka yi mata wani abun can. Ni ban sani ba.
A'a, Zainab ba ki isa wallahi. Ni ba ki sake gare ni ba. Saboda kin sha faɗa ba su ɗi ba su biyu ba za ki aikata haka a gare ta.
Sannan ga abin da ya zo ya sami yarinyar nan, saboda haka ba na raba ɗayan biyu kawai, wallahi ke ce.
To idan za ku je can ku je ku nemi wanda ya mata wannan abin sai ku gani. Kuma ma na ce maka ba ni na yi ba. Idan ma kuwa ni ce ba zan warware ba, sai dai idan za ta mutu.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji ta yi asara, mata da tsimi ko dabara. Ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa takaici.
Sannu Zahra'u. Allah ya baki lafiya.
Amin. Umma, Umma, ku yafe min. Domin na san ba zan tashi ba.
Haba Zahra'u, kar ki karaya. In Allah ya yarda za ki samu sauƙi.
Kin ga Umma, ni kaɗai na san me nake ji a cikin jikin nan nawa. Ina so ku samu Abdul a yi maganar aure da shi.
To, ni ma na goyi bayan haka, domin haka shine kawai ribar wannan jinya taki. Allah ya baki lafiya. Sannu. Sannu.
Ba wani abu ko? To ba sha.
Alhaji, alfarmar da wannan yarinya take nema a wajenmu. Alhaji, batun aurensu da Abdul.
To, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa na cika mata wannan alƙawari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To Alhaji, yaushe za a tura gidansu?
Wannan ba wani abu ne da zai ɗauki tsawon lokaci.
Alhamdulillah.
A yanzun nan ma, a yau ɗin nan, yau insha Allah.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Hajiya kenan. Tsakaninku da yarinyar nan da ke dai sai dai Allah.
Lafiya.
Abba, dama iyayen Zara'u ne suka buƙaci in turo iyayena a zo a yi maganar ɗaurin aure tsakanina da ita.
Yarinyar da na gabata da lafiya ta samu sauƙi ne?
Eh to, a hakan dai ita da kanta ne ta buƙaci a zo a ɗaura auren. To ni kuma na duba na ga kuma gaskiya babu abin da za ta buƙata a wurina wanda idan har ina da iko ba zan yi mata shi ba.
Gaskiya kan yarinyar ta cancanci a mata komai daga ita har iyayenta sun mana halarci, kuma ta dalilin soyayyar take maka ne ta samu kanta irin wannan halin da ke ciki.
To shikenan, Allah ya bata lafiya ta samu ta cika burinta na zama matarka har abada.
Amin umma. Amin. Alhaji, zan koma sai na zo da safe.
Allah ya tsare. To a sauka lafiya, Allah ya tsare.
Na ji kana kira na.
Na kira ki ne dama domin in sanar da ke cewa gobe idan Allah ya kai mu, insha Allahu za a ɗaura aure na da Zara'u.
Me kace?
Na ce miki za a ɗaura aure na da Zara'u gobe insha Allahu.
Abin mamaki baya karewa. Ayyarere na ne. To, wannan gawa ta kira ni zaka aura?
Dama ba shawarar da ke na nema ba.
Tabbas Abdullahi ka cika ɗan shaye-shaye. To idan irin su Zarawo ne ko dubu ake aure ka je ka aura, babu abin da ya dame ni. Da na san ko ka aure ta babu abin da za ta yi maka. A don haka ni ban ɗauke ta a matsayin kishiya ba.
Ko ma me za ki faɗa? Ba wai shawarar ki nan ba, dama kawai in fita harkin ki ne in sanar da ke cewa zan yi aure gobe, ko da kina so ko ba kya so.
Amma dai ka ji kunya wallahi.
Nakan ji sanyi a cikin zuciyata. Duk lokacin da ka kira ni a matsayin matarka. Abdul, ko yanzu na mutu, burina ya cika. Ba ni da wani baƙin ciki ko damuwa a cikin zuciyata, domin kuwa na samu cikar burina.
Matata ba za ki mutu ba. Ba yanzu za ki mutu ba, insha Allahu za ki warke. Za ki taka a kan ƙafarki. Za ki taka ki shiga cikin ɗakin mijinki. Zarawa ina ƙaunar ki. Ina son ki fiye da duk yadda kike tunani. Ina son ki irin son da ban taɓa yi wa wata mace ba.
Ni ma haka Abdul. Wallahi ina son ka. Son da ban taɓa yi ma wani ɗa namiji ba.
Zarau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zarau! Zarau! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ta ba dai mutuwa.
Zarau, Zarau, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yaya aka
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zarau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya. Har yau na kasa cire Zara'u a cikin zuciyata. Wanda ya fi mu santa, ya fi mu ƙaunata, ya ɗauke ta. Inda Zara'u ta je, wuri ne da kowa sai ya je wannan wurin. Mu ma za mu je. Ko yanzu, ko yanzu.
Allah ya ji kanki Zara'u. Ubangiji ya sa kin huta. Allah ya yafe miki kurakuranki.
Amin.
Ubangiji ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ki.
Amin. Amin. Rashin lafiyar da Zara'u ta yi, Ubangiji Allah ka maida mata kafara. Allah ka gafarta mata.
Amin ya Amin.
Ubangiji Allah ka ba mu kaman Zara'u.
Amin ya Allah.
Allah ka maido mana da kamarta.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Hajiya, ya haƙuri mu je mu yi kalaci.
Halin kishi ne.
Ki taimaka ki nuna mana gidan nata.
Ya za a na nuna maka gidan mata aure?
Kai ko ma mata auren ce, ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yo ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne.
Wallahi bai wa Allah, ni ma din ba fajiri ba ne.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba matsala tsakanina da kai.
Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba za shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni umma.
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shaidaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'adda da kike aiki.
Wannan mutumin ku banni da shi.
Ni yanzu lahira ta na sani, babu ruwana da duniya.
Na yi kuskuren aurenka.
Ke dai sai dai ƙasa ta ci naman jikinki dan ba mai aure ka sake ta.
Ni ba na cikin haɗari. Kai ku kake cikin haɗari. Haba ƙwarai.
Hawa'u dama 200 nan nake ta tunani.
To wallahi ba zan biya ba.
Ban taɓa yin karo da yarinyar da ta ɗauki hankali na kamar ta ba.
Naka ba ni da ƙanwa ko wata 'yar uwa da zan iya cewa zan baka.
Wannan yarinya da na ci karo da ita matar ka ce.
Ranka daɗe audigara.
Hai, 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 hai! Ba na son wannan sunan da ne yanzu ko ka kira ni da kaftin ko ka kira ni da Samanja.
Sultan Film Factory su ne a wannan karan suka zo muku da wani sabon salo. Samanja!
Mijina na farko mai anguwan garin nan ne. Mijina na biyu ɗan kasuwa ne. Mijina na uku sarkin noma. Na huɗu kansila wanda na san akwai gari a hannunsa. Kawai sai zan auri miji na biyar, kawai sai rasa zan aura sai kai. To kai kuma a wasu waye kenan?
Babu wani wanda ya isa in ya ɗaga yatsa idan dai ina ganin kowa shi, ina tabbatar muku zan kashe kowa shi. Waye ah! Dan halaka ki abuto kin gaishe kin gaishe kin gaishe kin gaishe kin gaishe.
Samanja! Samanja!
Ya kai.
Ya gaura mun mare zuwan gida duk wanda zai ɗauka mun
Ya mare ki.
Rugu-rugu zan mara.
Ka tafi.
In mukurkushe shi.
Na sani.
In mai tuɓus.
So nake in gani a gabana.
A'a, shiga ciki talatu. Ki rufe ƙofa, ki tabbatar kuma baki ne koma. Yawwa. Inda na samu kin shiga gida. Bari lallaɓa je in ba su haƙuri. Don ina ganin haka ne zai fi sauƙi.
Samanja!
Tsallaka ta.
To je kada ka waje turo maka ita.
A nan nake son mu yi magana da ita.
To shi kenan, bari in kawo maka ita.
Ba zan taɓa daina son ki ba. Har sai kin fahimci soyayya da nake miki ta gaskiya ce.
Wayo na shiga uku wallahi na tsane shi wallahi ba na san shi.
Samanja! Samanja!
Duka bugun numfashi san ki ne ke da duwa zo ki min rarrashi raina ya bar yankunci.
Duka bugun numfashi san ka ne ke da duwa zo ka min rarrashi raina ya bar yankunci.
Ki tausaya ki bani zuciya in ririta nai alkawar kula zan bata ba mai damunta ke ce da mukamai gimbiya da ke masarauta rayuwa in babu ke ba za na karko ba.
Da za a sha tusa a falon mai gari.
Ba za a faɗa ba. Ka dan furo mana tusa ka ce a ce alhamdulillah an kya faɗa. Kai ma
Ka sani ba. Ta taho na tare, ta yunƙuro na dafe, ta zaburo na tare, tana zuwa kan boda sai ta yi but, sai ta fice wallahi.
Samanja! Manja! Shiryawa Abba Bugawa, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati.
La ilaha. Waye wannan? Boshe, me kake yi a nan? Wallahi sai ka kwashi.
Ina ajiye, wai me ke faruwa ne?
Boshe ne zurin gidanmu ya mana kashi.
Kashi? Wata wallahi kashi ne. Kai, ka rasa inda za ka yi ma wannan kashi sai a soran gidanmu. Tsuguna ka cinye shi. Ba za ka tsuguna ka cinye shi ba.
Bada umarni Husaini Ali Muhammad. Samanja! Manja! Manja!
Ke sa takaici su mata, halin kishi ne ke janyo takaici su mata. Tarai namiji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa takaici su mata. Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi. Ne ke sa takaici su mata, halin kishi ne ke janyo takaici su mata. Tarai namiji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa takaici su mata. Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ke gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta Ibedi, ba ta Sani Giwa, ba ta Sanya Olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.
Me zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai Kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki zan layi wa mutane shiru. 500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira. Sama ta ƙas, wuta zuwa aljanna. Sama ta ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Ki duba duba Allah ki koma gida.
Da za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai bada umarni Kamsu Sumati, bada umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giyar da suke nan gurin, ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mai tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan gari.
Tun kuna yin barikin 500 kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku, zaki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba Kamilu don rashin mutunci. Ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki bada kuɗin da kike na nan gidan.
Sama ta ƙas yana nan fitowa.